Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da haka. Barkamu da sake kasancewa tare ku a cikin tashar nan mai albarka ta Mrs. Jemon Home TV. Masu sauraro, kamar kullum, kamar ko da yaushe, yau ma ga mu ɗauke da sabon littafi mai suna Shaƙuwa Ce, wanda Samina Aliyu ta wallafa, ni Mami ba zan jagoranci karanta muku. Sai ku kasance tare da mu domin jin darasin da ya zo mana da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shaƙuwa Ce kashi na ɗaya. Gudu take kan faman sherawa cikin ƙungurmin dajin da baka jin komai sai kukan tsuntsaye. Haki ta tsaya tana yi saboda tsananin gajiya da ta yi. Sunkuyawar da za ta yi sai ji ta yi an ɗauke ta da mari haɗi da fisgota. Ja da baya ta soma, hawaye masu zafi suna ci gaba da bin kuncinta kafin ta soma faɗin. Shima'u, dan Allah kar ki kashe ni. Ki ji tausayi na, ki tuna I'm your only sister, please kar ki raba ni da iyalaina. Ta ƙarashe tana tsananin kuka wacce ta kira da Shima'u dariya ta tuntsire mata da shi kamar taɓaɓɓiya. Kafin ta soma girgiza kai tana faɗin, Aisha, dole ki mutu, and your family, kar ki damu, they are in good hand. Na yi alƙawari babu abin da zai same su, zan kula maki da su fiye da yadda zaki. Kin yi kuskure Aisha, tunda kika amince kika auri man of my dream. Aisha, kin taɓa tambayar kanki me ya hana ni aure all this while? Na san baki damu ki ma kanki wannan tambayar ba, tunda burinki ya cika, kin auri mijin da kike so and you even give him children bayan kin san cewa ni na so mu haɗuwa da shi. Ni na fara sanin shi. I shall be the one in your place. Ni ce ya kamata na kasance da AT, not you, Aisha. Ta ƙara shi tana mai fitar da hawaye, tana murmushi, tana girgiza kai tamkar taɓaɓɓiya. Aisha ta ci gaba da girgiza kai kurma, hawaye na bin kuncinta, don kuwa wannan wani al'amari ne da bata taɓa zaton zai iya faruwa a gaske ba. Kai ko a fim bata taɓa ji ba, sai gashi yana faruwa a kanta. ‘Yar uwa ke farautar rayuwar ‘yar uwa saboda namiji? Cikin rashin yarda da tunanin da zuciyarta ke karanto mata, ta shiga goge hawayenta kafin ta soma faɗin. Shima'u, kar ki kashe ni, please, you can have AT. Zan bar maki shi, but please don't hurt me and my children. Cikin tsananin kuka tana mai haɗe hannayenta waje guda, alamun roƙo take maganar, amma kamar cewa take Shima'u ta ƙara sautin dariyarta. Ganin Shima'u ta yi nisa cikin dariyarta ya sa Aisha soma ja da baya a hankali. Jini na ci gaba da bin kafarta sakamakon ƙaramin cikin da ke jikinta. Kan ta yi wani kataɓus sai ji ta Shema'u ta kuma finciko ta haɗi da watsa mata mari mai ji da lafiya. Har guda biyu ta shaƙe wuyarta, hawayen taurin rai na bin kuncinta take faɗin, "You are so delicious, Aisha, da kika yi tunanin zan bar ki da rai. Kin sace soyayyar kowa nawa daga gare ni. Aisha, you always stealing from me. Kowa ke yake so. Aisha, tun muna makaranta ƙawaye sun fi son ki. Sanda Abba yake da rai ya fi son ki, sannan mom ma ta fi son ki. You are always the good one. Ni kuma ni ce maras jin magana, ni ce wacce ba a so. Ko da Abba ya zo da AT, kai tsaye ki aka ce ya aura, despite the fact nice gaba ɗaya da ke. Ni ce ya kamata na soma aure ba ke ba, Aisha. Why, why Aisha, me yasa kika sace komai daga gare ni?" Girgiza kai Aisha ke yi, hawaye na bin kuncinta. Ga azabar da marar take mata tamkar za ta mutu. Fuskarta ta yi jajajar saboda azaba. Cikin wani irin murya mai cike da azaba take faɗin, "Shima'u, have mercy please, ki tausaya min ko dan alhakin da ke cikina. Shima'u, kar ki hukunta wanda bai da laifi." Dutsen gefen ta Shima'u ta jawo ta yi setin goshin Aisha da shi, tana kuka shar shar da hawaye. Tana girgiza kai take kallon ‘yar uwar nata take faɗin, "Aisha, ina son ki, ina son ki sister, but ba ni da zaɓin da ya wuce na kashe ki. Hakan ne kawai zai sa na mallaki duk abin da na rasa ta dalilin ki." Ta ƙara shi maganar haɗi da kwaɗa mata ƙaton dutsen da ke hannunta a kanta. Wani ƙara Aisha ta saki lokaci guda Shema'u ta ci gaba da kwaɗa mata dutsen nan, jini na bin goshin Aisha. Babu ɗanɗanon imani haka Shema'u take hura hanci tana mai ci gaba da rabzawa Aisha dutsen nan da iyaka ƙarfinta. Hisham da ke tsaye gefe ya kafe su da idanu, dariya ya fashe da shi kafin ya shiga tafe hannayensa. Yana faɗin, "What an interesting show. You really are something, Shima. Gaskiya ina na jinjina maki yanzu. Kin nuna min zaki iya komai domin ki mallaki that man. Wannan ya nuna min you don't feel anything for me." Ya ƙara shi yana matsowa dab da ita. Shema'u kuwa cike da firgici take duban Aisha tana kallon aika-aika da ta yi. Ganin bata motsi bata numfashi yasa ta sauran sakinta tana wani irin bari tamkar mazari. Cikin wani irin murya mai cike da firgici take duban Hisham tana zazzare idanu take faɗin, "Oh no, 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 na kashe ta, I'll kill my sister. Hisham, na kashe ‘yar uwata." Ta ƙara shi tana waige-waige tamkar wacce take tsoron kar a kama ta. Ganin she is going out of control yasa Hisham saurin riƙo kafaɗinta kafin ya ce, "Ke, put yourself together, don't be such a daft. Ashe baki shirya ma aikin da kika yin ba? Barin faɗa maki. What is done has already been done. Gwara ma ki san yadda zaki ki karasa abin da kika riga kika soma." Ya ƙara shi yana wata irin kafar dariya. Bincikewa shi mata yi tana girgiza kai tana waige-waige. Tana karkaɗa masa yatsar ta manuniya take faɗin, "Kar ka yi tunanin tsame kanka cikin mess ɗin nan, Hisham. We are into this together. Wallahi if you dare think of betraying me, I have my ways to get rid of you.
Dariya Hisham ya fashe da shi yana mai jinjina taurin zuciya irin na Shema'u kafin ya matso dab da ita ya rungumo ta cikin jikinsa, duk da rawa da jikinta ke yi. Dan har lokacin tsoro da firgicin abin da ta yi basu bar jikinta ba. Sai kunnenta yake raɗa mata, "Idan kika taimake ni na mallaki abin da na jima ina farauta daga wajen AT, kin gama min komai. Ina mai tabbatar miki your secret is safe with Dr. Hisham." Ya ƙara shi yana wata irin dariya. Yana masa kai Shema'u ta shiga yi cikin rawar murya take faɗin, "You can count on me, wallahi wallahi zan yi komai ganin ka mallaki Sajmal Clinic." Hisham ya kuma murmusawa kafin ya ce, "Deal?" Da sauri ta gyaɗa masa kai ta ce, "Yeah, deal." A ruɗe ta kuma faɗin, "Dakta, ka taimaka min, yaya zan yi da ita?" "Au, dama baki shirya ma abin da kika soma ba? Ya kike aiki da ka ne, babu lissafi, Shema'u?" Gajeren tsaki ta ɗanyi tana duban Aisha da ke kwance lifeless a ƙasa, jini na faman kwarara a goshinta da ƙafafunta kafin ta ce, "Ko haƙa rami za mu yi mu tura ta ciki?" Hisham ya kuma tuntsira dariya kafin ya ce, "Daga gani you are very poor when it comes to mathematics. Anyway, leave this to me, I will take care of it. Yanzu abin da nake so da ke, taya ni mu janyo ta zuwa cikin motar naku." Ba musu Shema'u ta shiga yin yanda ya umarce ta. Sajmal Clinic, Kano. Zaune yake saman kujerarsa na duba marasa lafiya, lokaci zuwa lokaci yake jin kirjinsa na wani irin yankewa yana faɗuwa. Kasa ci gaba da ganin marasa lafiya ya dole ya excusing kansa ba dan ya so ba. Wayarsa na ga ya ɗauka da ke saman tebur ɗinsa gefen wasu files wanda ba sai an ce maka na majinyata ba ne ba. Kafin ya kafe wayar da idanunsa yana shafa saman screen ɗin da ɗan yatsarsa. Sai sannan na samu na ƙare masa kallo, sanye yake cikin farar yadi ƙal mai laushin gaske. Wuyar rigar da ɗan gaban rigar sun sha siririn aiki da zare golden color. Haka nan hannun rigar an zagaye ta da irin aikin wuyar rigar. Fari ne amma ba can ba, duk da idanunsa na ga na kan screen ɗin wayarsa, zaka gane yadda yalwar idanu dogon fuskarsa ya dace da siririn hancinsa wanda yake zat kamar an zana. Haka na ɗan ƙaramin labbansa tamkar ya shafa jan baki. Duk yadda kyakkyawan mutum ya kai, to fa wannan mutumin ya kai. Gashin kansa a kwance suke liba ƙiƙirin, sai ka lura zaka hangi ɗan furfura da suka soma fitowa daga wasu sassa na sumar nasa. A ido zaka iya bashi shekaru 36 zuwa 39, amma a zahiri Dr. Eti is at his late 40. Magidanci ne ɗan shekaru 48 a duniya. Miƙewa na ga yayi yana mai ci gaba da shafa wayarsa. Sosai fuskarsa ta cika da damuwa. Sai sannan na yi nazarin ƙirar jikinsa. Tabbas shekarunsa sun fi jikinsa tsufa. Ko kusa idan baka sani ba, ba za ka zaci ya kai shekarun da yake a yanzu ba. Ko da shike abinka da likita sun iya kula da motsa jiki da yanayin abincin da suke ci. Ɗan tsaki na ga yayi haɗi da shafe goshinsa, ga dukkan alamu bai samu wanda yake nema a wayar bane ko kuma wayar ba ta shiga. "Maryama, don Allah mu je mu tara a daidaita mu tafi gida. Kila dai yau Daddy ya mance ne da mu." Cewar wata yarinya da ba za ta wuce shekaru 16 zuwa 17 ba. Wacce ta kira da Maryama ta jiyo tana duban wacce ta ida magana kafin ta ce, "Haba Sajida, ba fa lalle bane uncle ya zo ɗaukar mu. Kila anti ce za ta zo, mu ɗan ƙara haƙuri, kin san anti na da uzurin gida a gabanta." Sajida ta ɗan turo baki haɗi da yin still kafin ta ce, "Wallahi na ƙosa mu yi SSCE ɗin nan mu huta. Kawai ma bin su mamma da anti Shema'u zan yi mu tafi Jalingo tare." Ta ƙarashe tana mai dariya haɗi da ɗan tafe hannaye. Maryama ta murmusa kafin ta ce, "Ashe su mamma sun zo." Sajida ta ɗan gyaɗa kai kafin ta ce, "Eh, shi yasa nake faɗa miki mommy yau dole ta mance da mu. Ko da Daddy zai ce ta ɗauko mu, tunda yau anti Shema da mamma sun zo, ba lallai ta tuna da mu ba." Ta ƙarashe tana saɓa jakar makarantarta a kafaɗa. Miƙewa Maryama ta kakkaɓe rigar uniform ɗinta kafin ta ce, "Shikenan, mu je. Allah ya sa mu samu a daidaitan, dan kin san idan yamma ta yi layin nan ba a faye samu ba." Suka jera suna tafiya yayin da Sajida ta ci gaba da faɗin, "Wallahi har wani daɗi nake ji. Ko babu wannan shegen lesson ɗin mutum zai koma gida da wuri." Murmushi kawai Maryama ta yi sanda suka ƙarasa bakin titi na neman abin hawa. A razana miƙe haɗi da damƙewar jikin kunnensa cikin hannayensa yana faɗin, "Hisham, me kake cewa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bai gama jin abin da Hisham ke faɗi ba, ya yi jifa da wayar ya fito a guje cikin tsananin birkicewa. Gaba ɗaya duk yanda ya wuce cikin asibitin kallonsa suke cike da firgici. Ba su taɓa ganinsa cikin irin wannan yanayin ba. Wasu nurses maza guda biyu suka biyo bayansa suna masa magana. Ina ko kula su bai yi ba, bai ma san me suke cewa ba. Motarsa da ke ma'ajiyarta kurum ya ƙarasa, ya mata key kafin ya fice a guje cikin tsananin tashin hankali. Sanda Dr. Ahmad Tahir ya iso wajen daidai lokacin ambulance ta iso. Can ƙasar gada ya hangi motar matarsa, ga mutane sun yi ca a wajen. Ciki har da amininsa kuma coworker ɗinsa, wato Dr. Hisham. Hisham da ke tsaye yana matsar ƙwallon munafunci yana hango AT, ya yi saurin ƙarasowa yanda yake. AT ɗin ma ƙoƙarin gangarowa ƙasar gada yake cikin tsananin tashin hankali. Tamkar mutum mutum haka yake tafiya. Rike sai Hisham ya yana ƙoƙarin saita kansa kafin ya ce, "Friend, I should have called you in the first place, but babu yanda na iya ne, Tahir. Ka Saurin katse su Tahir kafin ya ce, "Hisham, ina Aisha?" Daidai sanda aka so mu fito da su daga cikin motar. Hango Aisharsa da zai ana zaƙulo ta cikin jini ya saukar masa da wani irin jiri. Ya nemi kalma guda saman harshen sa ya rasa. Bai san sanda ya ƙarasa wajen a guje ba, ana ɗaura ta saman gadon ambulance. Ya jawo ta ya rungume cikin jikinsa. Shema'u da aka ɗaɗɗaura mata bandage ɗin ƙarya sai nishin munafunci take, sai ka rantse jin jiki take. Cikin wani irin tsananin tashin hankali yake faɗin, "No, no, Aisha, dan Allah kar ki tafi ki bar ni, ba zan iya ba." Bai kai aya ba wani irin kuka ya kubce masa yana rungume da ita cikin jikinsa. "Maryama, dan Allah ki bari mu wuce gida mana gaba ɗaya." Sajida ta ce sanda suke shiga kwanar Jambulo. Dan jin Maryama ce kafin ta ce, "Kar ki damu Sajida, idan dai na ga jikin Ummi da sauƙi sosai zan biyo uncle, idan ya zo gaida Hajiya sai mu kwana tare." Sajida ta murmusa kafin ta ce, "Shikenan, na amince, ki gaida Mama Ju da jiki." Mama Ju shine sunan da Sajida da ƙannanta suke kiran Ummin Maryama da shi. Da shike ita ce ta rene su gaba ɗaya tun daga kan Sajida har zuwa kan autarsu Ni'ima. Maryama ta gyaɗa kai tana mai amsawa da za ta ji kafin suka sallama ta shige gida. Sajida na faɗin, "Ki gaida birkitacciyar tsohuwar nan." Dariya suka gaba ɗayansu. Maryama ta ce, "Za ki sani ne, ai idan dai Hajiya ce." Ta shige gida suna masu wobin ma juna hannu. Zaune Maryama ta hangi Hajiya ƙasar bishiyar mangwaro da ya zamto wajen shakatawarta a can farfajiyar gidan. Hajiya na hango ta ta washe baki ta nema ta lalai, domin kuwa Allah ya haɗa jininta da na Maryama. Duk tsangwama da masifa irin ta Hajiya ba ta yi ma Maryama. Hasali ma ita ke taya ta kwana. Duk da kuwa cewa har ta mahaifiyar Maryama ba wai ta sha ba ne a hannun Hajiya. Hajiya ta barka da yammaci, ta faɗi san take kwaɓe sandas ɗinta tana mai zama bisa da duma. "Yauwa, barka Maryama, ya albarka, an taso daga bokokon?" Hajiya ta amsa san take karyar goro. Maryama ta ɗan taɓe fuska kafin ta ce, "Wake Hajiya, ba za ki daina cin goro kina tara cuta ma cikin ki ba, ko? Kin dai ji abin da uncle ya ce makomar mai cin goro." Tsegege kurum Hajiya ke kallon ta kafin ta ce, "To, wato ke ma Attahir ya koya miki feleke da firirita irin tasu ta 'yan boko koko? Ke kam kika yi nisa a bokon wasan ƙaƙa za a ƙare ba. Ina ga shinkafa ma sai kin haramta mana cinta, ko da shike ba laifinki ba ne ba, shakuwa ce da kika yi da Attahiru shi ya tusa miki wannan ra'ayin. In yi haba." Maryama sai da ta yi da ta sanin soma maganar nan, domin kuwa ta san shi kenan yau kuma Hajiya ta samu maudu'i. Idan ta soma ba ta yi shiru ba. Miƙewa Maryama ta yi haɗi da ɗaukar jakarta kafin ta furta, "Bismillahi. Hajiya, ni na shiga ciki." Hajiya ta ƙeƙashe idanu tana duban ta kafin ta ce, "Ina ya Tahiru? In ji shi ya kawo ku." Maryama ta girgiza kai kafin ta ce, "A daidaita maka biyu." Hajiya ta haɗe baki kafin ta ce, "Agogo sarkin aiki kenan, yana can yana aikatuwa sai ka ce inji. To ai lada yake samu a aikin nasa." Maryama ta faɗi san take saka sandas ɗinta. Hajiya ta kuma taɓe baki kafin ta warware bakin zaninta ta ciro wayarta ta miƙa Maryama ta ce, "Ungo maza kira mana lambarsa." Maryama ta sa hannu ta amshi wayar sannan ta soma dialing layin 80. Ta kira ya fi abin da ya fi ba ɗaga ba. Haba, nan fa Hajiya ta soma sababi babu ji babu gani. Wai da gangan ya ɗaga wayarta. Ummi da ke can sashen sai da ta jiyo sababin da Hajiya take yi. Wai da gangan ya ɗaga wayarta. Ummi da ke can sashen sai da ta jiyo sababin da Hajiya take. Ta fito don ganin da waye Hajiya take faɗan nan. Ganin babu yara masu ɗiban ruwa sai Maryama abin ya bata mamaki. Dan ta san ko meye Maryama ta mata ba sa faɗa. Kai idan sun yi faɗar ma Maryama ta mata yaji da kanta take zuwa ta yi bikonta ta dawo da ita. Don ko ba kaɗan take ƙaunar Maryama ba. Kai har ta Ilu mai gadi ma sai da ya baro bencinsa ya nufo wajen shi ma. Haba nan fa ta kuma ɗaure su da faɗa. Maryama kan me za ta yi banda dariya? Kai har tana Allah Allah ma uncle ya zo ya labarta masa. Sajiya tana shigowa ta tarar da mamma zaune a falo tana kallon tashar wasan kwaikwayo. Fadawa jikinta ta yi a guje haɗi da zama bisa cinyarta. Mamma ta rungume ta tana faɗin, "Inye, lalle jikar tawa ta ƙara girma sosai. Saura kawai ta kawo mana miji mu sha biki." Sajiya ta turo baki kafin ta ce, "Haba mamma, yar ni ɗin nan da ni? A yanzu na soma karatu, sai na gama karatu na soma aiki kamar Anti Shema'u kafin na yi aure." Mamma dai murmusawa kurum ta kafin ta ce, "Ba ni fata ki daɗe babu aure kamar Shema'u. Duk maneman ta korarsu take yi. To yanzu dai da alama wannan likitan abokin mahaifinki ba za ta kora sa ba." Sajiya ta miƙe tana faɗin, "Wai ina suke nema? Na san yau Momi da Anti Shema'u za a kulle a ɗaki ana labarai." "Au, ba tare kuke ba ne?" Mamma ta tambaya. Sajiya ta kirza kai kafin ta ce, "A'a, ni yanzu suka saukata daga adaidaita kenan. Dadi bai je ba, Momi ma haka. Kuma Malam Ira ba shi da lafiya kwana 2, dama baya zuwa. Ce maki tai za ta ɗauko mu ne ita momin?" Mamma ta cincina kai kafin ta dubi agogon bangon da ke makale a falonta ta ce, "Oni kulu, wato dai Shema'u da Aisha idan suka haɗu sai yanda me ya ƙare masu. Wai fa gidan ƙawarsu za su je a nan Hotoro, amma kin ji su shiru har yanzu. Kuma ita Aishan da ta yi waya ma, daɗin ku ta faɗi masa za su fita, tabbas ya ce su biya su ɗauko ki makaranta. Sun je sun shantake sun samu surutu."
Sajida ta murmusa kafin ta ce, "Mamma, ai gashi na dawo. Dama Anti Shema da Momi suka fita kam ai sai an gansu. Na san gaba ɗaya maids ɗin garin nan sai sun zaga tas. Bara na je na cire uniform." Ta ƙarashe tana ɗan tsalle, jaka da hijabi duka a hannu, ta nufi upstairs. Ta masu saurare, a nan za mu dakata, amma kafin nan muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment.